Wannan abin da Rarara ya yi, wato yana gwada jahilcinsa, yana gwada rashin wayewarsa hatta ita kanta siyasa. Domin ai ita siyasa ba wai wani dalili ba ne da hujja da ya kamata da aka halatta maka ka ci mutuncin wani. In har za a soke shi, sai a soki manufofin da ya kawo, amma ba a soki shakhsiyar shi ba ko kuma mutuncin shi. Don wannan mutuncin shi aka taɓa. Irin abin da aka yi mashi, ko da ba malami aka yi mawa ba, gaskiya an ci mutuncin shi. Sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billah, domin wannan babban manuniya ce da ke cewa lallai al'ummarmu suna cikin haɗari, kuma al'ummarmu sun kama wata hanya wadda take ta ɓata, musamman idan muka yi la'akari da abin da yake faruwa yanzu kusan generally, a ce wanda yake ƙasƙantacce a cikin al'umma zai riƙa yin izgili da ɓatanci da cin mutunci ga waɗanda suke masu mutunci a cikin al'umma kamar malamai. Kamar yadda muka sani, malamai fitila ne a cikin al'umma, kuma malaman musulunci baki ɗayansu kakaf sun yi ittifaƙi akan cewa malami, in dai malami ne da yake karantar da al'umma ana amfana da ilimin shi, to lallai ya fi ƙarfin a wulaƙanta shi ko a ƙasƙantar da shi. Har ma suka yi ittifaƙi kamar su Imamu Shafi'i da makamantansu, suka ce taɓa malami a cikin al'umma kamar taɓa Allah ne. Wasu kuma suka ce taɓa malami kamar taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne indirectly, domin hadithin da ya inganta Allah maɗaukin sarki yake faɗa cewa innama yakhsha Allah min ibadihi ulama, wanda suka fi kowa tsoron Allah su ne malamai. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai malamai su ne magada annabawa. Abin da yasa suka zama magada annabawa saboda abin da annabawa suke karantarwa shi suke karantarwa. Babu shakka Profesa Isa Ali Pantami malami ne wanda duk duniyar musulunci kusan ta shaida malantarsa, kuma duk duniyar musulmi a nan Najeriya da ƙasashen Afirka da ma duniya sun yi amfana sosai ƙwaran gaske da karantarwar da yake yi. Saboda haka babu wata hujja da wani mawaƙi wanda yake maƙasƙanci, in baccin da al'ummar mu ta lalace, wanda yake mawaƙi ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙasƙantacce ne, a ce ya zo dalilin shiga siyasar da musulunci ya halatta ma kowane musulmi ya shiga siyasa in dai har ya ji zai iya, kuma in har zai iya ba da gudunmuwa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairun nasi man yanfa'un nas. Na tabbata Profesa Isa Ali Pantami, a sanin da ne mashi, don muna da alaƙa da shi, kuma ina daga cikin waɗanda ya shawara da shi a wannan fitowa takara da zai yi, kuma tabbas ina daga cikin wanda suka ba shi ƙarfin gwiwa na jefa mai ƙuri'ata akan cewa lallai ya fito, musamman tunda ya riga ya fara, ya riƙe minista, kafin minista ya riƙe wannan hukumar ta NITDA. Saboda haka ya riga ya shigo fage na siyasa, kuma duk wanda ya lura da yanda al'amuran siyasa suke a yanzu da irin yanda abubuwa suka gurɓace, wallahi tallahi muna da matsananciyar buƙatar malamai rabbaniyun na Allah, in dai har suna da kafa'a, su shigo su ba da gudunmuwa. Wannan zai iya zama wani ɗan ba na juyin juya hali na kauda dukkan wasu gurɓatattun shugabanni da muke ta fama da su. In Allah ta'ala ya ba da nasara, muna kyautata zaton insha Allahu za a samu ci gaba kuma za a samu canji akan halin da ake cikin mummuna.
Yanzu kamar shi wannan waƙa, malam, kusan wasu su ce ba mutuncin malam ya ci ba, kawai harka ce ta siyasa ya domin ya ja magoya bayan jam'iyyar APC su zaɓi ɗan na Gombe haka na jam'iyyar APC, ya raba malam da misali magoya baya a jam'iyyar PDP. Kamar siyasa ce, ba harka addini ya taɓa ba.
To wannan ai shine babban ma dalilin da yake ƙara tabbatar da cewa akwai matsananciyar buƙatar yanzu malamai, in dai har suna da kafa'a irin wadda Profesa Isa Ali Pantami yake da ita, su fito su shigo siyasai. Domin in har za a yi tunanin cewa siyasa ce ta zama dalilin da zai sa a ci mutuncin masu mutunci, to akwai buƙatar mutanen kirki su shigo siyasar don su gyara ta. Ai siyasa a asalinta addini ne, musamman ita ce hanyar da ake bi ana shugabanta al'umma.
Annabawa da manzannin da suka gabata da an siffanta jagorancin da suka yi cewa kaman siyasa kaman jagorancin al'umma ne.
Yanzu ku malam da kuke kare Malam Farfesa Isa Ali Pantami, ka tambaye ku menene laifin Rarara gare ku?
Na'am.
Menene laifin Rarara gare ku misali?
To laifinmu da shi shine siyasa ba hauka ba ce, kuma bai kamata kana musulmi ba, in dai har kana da kishin addini, idan hanya ta haɗa ku da wani wanda yake malami na addini ka ci mutuncin shi. Alal aƙalla wannan abin da Rarara ya yi, wato yana gwada jahilcinsa, yana gwada rashin wayewarsa hatta ita kanta siyasa. Domin ai ita siyasa ba wai wani dalili ba ne da hujja da ya kamata da aka halatta maka ka ci mutuncin wani, ko da malami ne ko da ba malami ba. Kai ko wanda ba malami ba baya halatta musulmi ya tozartar da musulmi, ya ci mutuncinsa. Kuma ita siyasan nan ma, in muka kalli waɗanda ba mu ba, waɗanda ba musulmi ba, musamman Turawa da sauran mutanen yammacin duniya, ba haka suke siyasa ba. Ba su cin mutuncin junansu, magana ce ta nagarta. Idan har za ka fito ka tallata manufofinka ga al'umma waɗanda za su kama hankalin al'umma su zaɓe ka, to sai ka yi amfani da uslubi da lafazi wanda yake kyakkyawa ba tare da ka ɓata wani ba. Duk wanda ya zama sai ya ɓata wani ne sannan shi yake neman ya ɗaukaka, to wannan ba komai zai ja ma kanshi ba face ƙasƙanci da kuma tozarci a nan gidan duniya. Saboda haka mu ba muna cewa wai ya taɓa Malam Isa Ali Pantami ba ne dalilin addininsa ba, amma dai alal aƙalla ya kamata al'umman musulmi su yi tunanin cewa in har aka samu mutum kamar irin su Profesa Isa Ali Pantami ya yadda ya aminta ya tsunduma ya shigo cikin harkar siyasa, to alal aƙalla kada a ci mutuncinsa, alal aƙalla a bi ta hanyoyi waɗanda suke tsaftatacci. In har za a soke shi, sai a soki manufofin da ya kawo, amma ba a soki shakhsiyar shi ba ko kuma mutuncin shi, don wannan mutuncin shi aka taɓa. Irin abin da aka yi mashi, ko da ba malami aka yi mawa ba, gaskiya an ci mutuncin shi. Saboda mutum wanda yake magidanci, babban mutum, yana da mata, yana da 'ya'ya, yana da iyali, yana da surukai, a fito ana yi mai waƙa irin wannan da lafuzza na zamba wanda suke ƙazamai na cewa ya yi rawa ko ya yi kaza ko ya yi kaza ya yi kaza, wannan cin mutunci ne. Kuma wallahi tallahi in dai al'ummar mu ta ɗauki wannan a matsayin wata hanya ta siyasa wadda za a ɓata wani ko a gyara wani, to wannan yana tabbatar mana cewa ba mu fara ma ci gaba ba, bare mu ainihin samu ci gaban da ake buƙata a cikin al'umma.